Jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli a Najeriya a daidai lokacin da ita ma jam'iyyar NNPP ta ƙara ɗaukaka ƙara a gaban wannan kotu ta ƙoli, wacce dukkaninsu suke nema a tabbatarwa da kowane ɓangare kujerarsa, kujerar gwamnatin jihar Kano. Rahotanni a jiya Juma'a 1 ga watan Disamba na shekarar 2023 sun tabbatar da cewar jam'iyyar APC ta ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli, inda take ƙalubalantar hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi sashin sadarorin da suka baiwa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara a kotun ɗaukaka ƙara. A cikin kwafin shari'ar da ta fita, jam'iyyar APC ta gabatar da ƙararta ne tana mai bayyana cewar akwai sadarori da suka bayyana gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne mai nasara a cikin kwafin shari'ar da kotun ɗaukaka ƙara ta gudanar tare da yanke hukunci a ranar 17 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Wanda cikin sadarorin har kotun ta buƙaci da APC ta biya gwamnan jihar Kano naira miliyan 1 kuma ta bashi nasarori a wasu ɓangarori. Da wannan ne jam'iyyar APC take ƙalubalantar waɗannan sadarori, wanda ta nemi kotun ƙoli da ta sallami waɗannan sadarori ta kuma tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC a matsayin halastacce kuma cikakken gwamnan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, tun a kotun tribunal a jihar Kano, jam'iyyar APC ta samu nasara wanda aka ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. Wanda aka zalika a hukuncin da ita ma kotun ɗaukaka ƙara ta gudanar a ranar 17 ga watan Nuwamba, ta sake tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano a hukuncin da ta yanke. Wanda kuma bayan yanke hukunci ne da kofin shari'ar hukuncin ya fita, aka samu kwangwaba kan baya a cikin shari'ar. Domin kuwa abin da yake cikin kofin shari'ar ya sha bamban da abin da kotun ta ayyana a gabanta a wannan hukunci da ta yanke. Sai dai su ma yanzu haka a hannu guda jam'iyyar NPP sun ƙara ɗaukaka ƙara a gaban kotun ƙoli, wato kotu mai hukunci na ƙarshe. Suna masu ƙalubalantar ɗaukacin hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta gabatar, amma banda sadarori da sashin da ya bawa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf nasara. Ta cikin wata takardar kotu da manema labarai suka samu, mai ɗauke da kwanan watan 29 ga watan Nuwamba na shekarar 2023, takardar kotun ta bayyana cewar mai ƙara, wato gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan, yana mai ƙalubalantar ɗaukacin hukuncin da kotu ta yanke a ranar 17 ga wata. Amma dai banda ɓangarorin da suka bashi nasara, wanda yana daga cikin jerin shafuka mafi muhimmanci a cikin kwafin shari'ar na hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke zamanta a babban birnin tarayyan Abuja ta yanke. Idan za ku iya tunawa, tun bayan yanke wannan hukunci, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigar da ƙara a gaban kotun ƙoli, ma'ana Supreme Court kenan, wanda ita ce mai hukunci na ƙarshe, wanda a wannan karan aka sake shigar da wannan ƙara. Takardar kotun mai ɗauke da sa hannun jagoran lauyoyin gwamnatin jihar Kano, wato Chibuwale Olanipekun, takardar ta buƙaci kotun ƙoli da ta saurari ƙorafin mai ƙara, wato gwamnan jihar Kano. Kazalika ta kori ƙorafin jam'iyyar APC ta hamayya da ta shigar a gabanta, ta kuma tabbatar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf shine halastaccen gwamnan jihar Kano wanda al'umma suka zaɓa a zaɓen da ya gudana a Najeriya ranar 18 ga watan Maris na shekarar 2023. Kotun ƙoli dai, wato Supreme Court, ita ce dama ta ƙarshe da dukkanin ɓangarorin suke da shi a cikin wannan shari'a da ake ci gaba da tafkawa, wanda idan ta yi hukunci shine hukunci na ƙarshe. Sunana Fahad Kabir Mitata.